Wani kankana na jeji ana kiran shi guna mai ɗacin nan, waƴansu suna maganin na maza da shi, waƴansu suna sirri na karya tambaya da shi. Ana kiran shi guna. In ka je gun masu maganin gargajiya ka ce guna kawai shi kenan. Da gwandan jeji za ka gansu su yawanci ba su cika girma ba, ƙanana ƙanana ne. In ka gan shi ma za ka zata bishiyan kanya ne, alhalin ba shi ba. Sannan shi bai da ƙarfi, in ka ja haka kawai zai karye, yana da saurin karyewa. Jijiyan shi ma haka ne, ba nisa, in ka tona kaɗan za ka samu. Kan itace biyun nan ne, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Za ka rubuta shi Allahu, adadin Allahu sau tara. Zai je baka 594. Allahu sau tara zai baka 594. Allahu 66 ne. Mai gida, ka saurari sirrin nan zai ma aiki. Yawan magana, yawan zargin ka bar su. In kai dai kana buƙatan biyan buƙata ka ɗauka ka yi. Ban ce ka kira ni a waya ba, ban ce ka zo wurina ba, ban ce ka ba ni kuɗinka ba. Ni ne na ɗauka na bayar da ba mai gida. Duk manufanka, duk makircinka ba za ka iya hana wannan, ba za ka iya hana na Allah ba. Abin da Allah ya ce mai yi zai yi ne, abin da Allah ya ce mai kar ya yi ba zai yi ba. Kar ma ka ba kanka wahala da shiga da fita. Babu abin da za ka iya, sai time ya yi. In ka samu guna a jeji yawanci za ka same shi a wuri irin wuri inda yashi yake da yawa, yawanci yana fitowa a wuri. Ko kuma inda an noma amma an daina noma kusan shekara 2 ko shekara 3, yawanci a irin wuraren yake fitowa. Ana kiran shi guna. Za ka gan shi ma. Mara 'ya'ya zan bayar da fa'idan shi, mai 'ya'ya zan bayar da fa'idan shi. Mai 'ya'ya in ka samu da shi da 'ya'yan duk za ka cire. Ka nema ɗori uku, ka wanke, ka saka a tukunya ka tafasar. Idan ka tabbata ya nuna, ruwan rubutun la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 400, 594. Wannan ruwan rubutun ne za ka juye a kan wannan, sai ka nema wuri mai tsarki ka yi wanka ɗaya da shi. Mai gida, idan an sake maka sirri ya kama ka, ko kuma an yi maka wani abu ya kama ka, ko kuma an yi maka jifa ya kama ka, billahi lazi idan ka kira ni a waya zan daina ba da sirri. Wannan na matuƙar ban mamaki kai, idan mutum bai fita hanyar ka ma yawanci yana haɗuwa da hatsari.